A Katsina da sauran kasuwanni da ke gefe-gefe irin su Jibiya da Dankama da Kaita da Mai Aduwa, dukkaninsu an samu rahotannin tashin goron zabi na farashin dabbobi wanda ya ninka kusan sau uku idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. Ga misali, ragon da a shekarar ta gabata ake saidawa akan naira 70,000 zuwa 75,000, a wannan shekarar ana sai da shi akan naira 300,000 zuwa naira 400,000, wanda kuma ake sa ran hakan zai ci gaba da karuwa har zuwa daren sallah, kila farashin ya ci gaba da saukowa kamar yadda masu ruwa da tsaki suke hasashe. Farashin dabbar da za a iya layya da ita, musamman ma a cikin jihar Katsina, ta fara ne daga naira 70,000 zuwa naira 500,000.
Wannan shekarar ya fi kowace shekara sama sakamakon tsadan abubuwa da ake fama da shi. To amma kuma sai gashi yanzu kuma ga farashin ya yi sama, bamu da ciniki sosai. Ba ciniki kamar sauran shekarun.
Abincin da mutum zai ci ya lullunka, balle na dabba. Kamar misali dusa ta masara wadda ake surwa in za mu tuwo a baka mu kingi masa. Gabara muna santa 140, 140, 150. Bana muna sayar ta har 400 ana santa.
Duk da yake dai masu saye kaɗan ne suke zuwa kasuwanni domin kai tayi ga dabbobin da ake sayarwa a waɗannan kasuwanni, mutane da dama sun riga sun yi haƙuri domin ba za su iya sayan ragunan layya a wannan shekara ba, wanda a maimakon hakan ma sun gwammace ma sayan abincin da za su sa a bakunansu na salati. Sai dai kuma a ɗaya daga cikin kasuwannin da gidan talabijin ya haɗu da wani ɗan China ya je sayan dabbobin sallah ne, yana kuma mai ra'ayin cewar dabbobi a jihar Katsina suna da arha fiye da biranen Abuja da Kaduna da Kano da dai sauran sassan Najeriya.
What do you come to buy here?
I come to buy the cow because it's
Ni a ganina dabbobi musamman raguna sun fi arha a Katsina fiye da sauran kasuwanni na manyan biranen da ke Najeriya, musamman ma irin birane irin su Kano da Kaduna da Abuja da kuma Lagos, wanda za ka taras akwai tsada ƙwarai da gaske. Amma a Katsina akwai matuƙar arha, shi ya sa ma na zo in saya da yawa domin in yi hidimar sallah da su. Ni ma musulmi ne, zan yi hidimar sallah.
It's good. It's cheap.
Duk da cewar akwai dabbobin a tsandame a cikin kasuwanninmu, halin yanayin yau da kullum da matsin tattalin arziki da sauran al'amura sun tilasta cewar da yawan 'yan Najeriya ba sa iya sayan ragunan layya a wannan shekara. Ƙarshen rahoton kenan, Abdullahi Izuma Yamadi.